Ya ce muna cikin wannan rayuwa ta rashin kan gado, kwatsam Allah sai ya tayar mana da manzo daga cikinmu. Na'arifu nasabahu, mun san nasabarsa, dan wani gida ne, mun san gidan da ya fito. Wa sidqahu, mun san gaskiyarsa. Wa amanatahu, mun san amanarsa. Wa afafahu, mun san kamewarsa. Ka dubi sifofin da ya siffanta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da su tun kan a aiko shin, ya ce mun san shi da waɗannan ɗabi'u. Malam, ɗabi'un daraja su ne ɗabi'u na mai mutunci. Na'arifu nasabahu, mun san nasabarsa. Wa sidqahu, mun san gaskiyarsa. Wa amanatahu, mun san amanarsa. Wa afafahu, mun san kamewarsa. To kai da kake tutiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yaya kai baka zam da irin waɗannan halayensa ba? Soyayyar haka ake faɗanta a baki? Ka ce kana son sa, ka ce kana ƙaunarsa, ka dubi sifofinsa. Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kyawawan ɗabi'unka sun kai sun kawo. Allah ya ce kyawawan ɗabi'unka sun girmama, sun kai sun isa. Kai ka ce nashi ne, yayi kai kuma ba haka ba? Muna fahimta? Fada'ana ilallah, ya ce ana tada shi a cikinmu a matsayin manzo, sai ya kiraye mu zuwa ga Allah, lina abudahu, don mu kaɗaita Allah da bauta, wani wahidahu, mu kaɗaita shi da bauta, mu bauta mishi kuma mu kaɗaita shi da bautan. Wani hana anil kadhibi, ya ce daga cikin abin da Annabi ya fara mana togaciya mu musulmai shine banda ƙarya. Duk nasarar da za ka sa a gaba, in da ka yi ƙarya za ka faɗi. Shi yasa tun a jahiliya ɗin, tun a jahiliya masu darajar cikinsu wadda suka san kimar kansu ba su yadda da al'amarin ƙarya. Abu Sufyan ya taɓa samun dama da zai yarfel wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba dun wannan kar a yi kifin a rekod ɗina ba na taɓa ƙarya, ya ce da na samu damar da zan mai ƙarya a gaban Hirak. Ya hana mu cin dukiyar haram, ya hana mu cin dukiyar marayu, ya hana mu cutar da makwabta, ya hana mu, ya yi ta jero abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya hane shi. Mu musulmai ne, muna da annabi, annabin nan ce mana aka yi mu yi koyi da shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Duk wani annabi da Allah ya aiko duniya, duk wani annabi ko manzo da Allah ya aiko duniya, yana aiko shi ne don a yi koyi da shi. Cikin Suratul Nisa ko cikin Suratul An'am da Allah ya jero manzanninsa da wane da wane da wane da wane da wane da wane, bayan ya jero sai ya ce ula'ika alladhina hadakumullah fa bihudahu muqtadi. Allah ce waɗannan su ne shiryayyu da Allah ya shirya da su, sai ce to ka yi koyi da shiryarsu. Koyi ake yi, koyi ake yi. Saboda haka mu al'ummar musulmai mu ji tsoron Allah. Duk abin da ke faruwa a cikin garuruwanmu na munanan ayyukanmu, ko sigari kaga ana sayarwa, wani ne a cikinmu ke sayar da sigari. Sannan ka dubi sigari da yake sayarwa a anguwa, duka 'ya'yan musulmai ne za su shanye sigari. Ashe idan yana kishin wayannan matasa, yadda ba zai so ɗansa ya kunna ya sha ba don abin da zai samu taro sisi, ba zai kawo anguwansa 'ya'yan musulmai su sha ba. Ba zai shigo da harkar caca cikin anguwansa ba, ba zai shigo da harkar caca a cikin garinsa ba, ba zai bullo da wani nau'i na damfara ko zalunci a cikin garinsa ba. Me yasa? Saboda shi musulmi ne, addininsa ya hana shi. Yana da Ubangiji, yana da manzonsa, yana da littafi, yana kuma da abin koyinsa. Dukkan waɗannan ababa Mu ne muke yin kayanmu. Idan mun ce za mu gyara, za mu iya gyara ko ba za mu gyara ba? Za mu iya gyarawa. To mu sani cewa kyawawan ɗabi'u yana alaƙa da imani. Kyawawan ɗabi'u suna alaƙa da imani. Duk inda ka ji an ambace su, za ka ga ana ambatan imani. Yana daga cikin tsayuwa akan kyawawan ɗabi'u shine kyawawan ɗabi'u wajen mu'amala da mahaifa. Domin bayan Allah da ya halicce ka, bayan manzonsa da aka aiko a matsayin ɗan aike zuwa gare ka, wadda ya fi kowa cancantar ka nuna mishi kai mutumin kirki ne, Annabi ya ce iyayenka. Wani ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man a haƙƙun nasi bi husni sahabati? Ya ce, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wane ne mafi cancantar in kyautata mu'amalata da shi a cikin mutane? Ma'ana dukkan mutane, wa ya fi cancantan ya more ni, ya ji daɗin mu'amalata, kyautatawa ta, ya fi kowa mora? Annabi ya ce ummuka. Annabi ya ce mamarka. Jama'a muna ji? Kala sai ce thumma man? Ya ce na ji mahaifiya ita ce lamba ɗaya, sai wa? Kala ya ce ummuka, mamarka. Ya sake cewa na ji mahaifiya ita ce ta ɗaya, ita ce ta biyu, thumma man, sai wa? Kala ya ce ummuka, mamarka. Ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam thumma man, sai wa? Annabi ya ce abuka, sai babanka. Duk wani mutumin kirki, kirki na farko shine ma iyaye za ka nuna kai mutumin kirki ne, kai mutumin kirki ne. Kyawawan ɗabi'unka, kyawawan halayenka, kyautatawarka na dukiyarka, kyautatawarka na murmushinka, kyautatawarka na sakin fiskarka, kyautatawarka na kalmominka, kamewanka daga cutarwanka, iyayenka ya kamata a ce ka fara nuna musu kai mutumin kirki ne. Shi yasa duk inda Allah subhanahu wa ta'ala ya zo ya yi magana akan kyautatawa, kyawawan ɗabi'u, aiki da kyakkyawan ɗabi'a, idan ya ambaci kansa Allah sai ya ambaci iyaye. Wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a, sai ya ce wa bil walidaini ihsana. Iyaye su ne lamba ɗaya. Kasan wani lamba ɗayan budurwarsa ce lamba ɗaya, mahaifiyarsa ba ita bace lambarsa ɗaya. Amma da aka tambayi Annabi a kyautatawa da nuna kula da nuna soyayya da kuma kyautata mu'amala, waye lamba ɗaya? Annabi ya ce mahaifiya.